Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Abin da Ka Shuka, wallafar Minat Ndoma. Safwan da ke tsaye a kan Bintu ya rasa ta inda zai fara, saboda da ya kusanci inda take sai ya ji zafi kamar za a ɗaye fatar jikinsa. Tamkar wadda aka saka wa remote haka ta miƙe, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ta cikin hayyacinta. Ita da shi rigirgen fita daga ɗakin suka yi, kai tsaye wurin babban famfon da ke farfajiyar gidan ta nufa. Bata ɓata lokaci ba ta kunna shi, tare da tarba ɗiyarta a kan famfon tana wankewa. Magana Safwan ke yi mata, amma ba ta shi take ba. Ruwa ne ke malala a farfajiyar gidan ya fara gudu. Ɗaya daga cikin 'yan zaman makoki ce ta zo a zafafe tana wa Bintu magana. Kamar fa 'yar aikin da Hajiya Babba ta ɗauka ko? Ke baki da hankali ne zaki kunna ruwa alhali kina gani an yi mutuwa? Matar ta ƙarasa maganar a zafafe. Kuma yaya Tumba kamar faɗiyar roba ce take wankewa ko? Diyar roba ce mana, shin za ku matsa mana a wuri ko ku sai na ɗauke ki da mari? Rafi'a, ki rabu da ita in koya mata hankali, kin ji ko? Kamar wasa Rafi'a ta ɗaga hannu da nufin wanke Bintu da mari, sai dai reshe ne ya juye da mujiya. Tumba da ke tsaye ganin abin da ya faru da ita da sauran jama'ar da ke tsaye akan Bintu darewa suka yi sakamakon ganin Bintu ta buga wa Rafi'a ɗiyar bebanta ta faɗi a sume. Tumba da gudu ta yi cikin gida tana sanarwa da Hajiya Babba abin da ke faruwa. Raliya a zafafe ta miƙe jin mai aiki ta mari ƙanwarta har ta suma. A guje suka firfito suka yi kan Bintu da ke ta faman wanke ɗiyarta da ruwa. Zage Raliya ta lailayo ta afkawa Bintu. Abin da zai baka mamaki, ko kallon inda suke bata yi ba, abin da ke gabanta shine kawai take yi. Hannu ta ɗaga da nufin ɗauke Bintu da mari, sai dai kafin hannun ya ƙarasa a jikinta ya ƙame ƙam. Ihu Raliya ta fara tana neman taimako. Ganin abin da ke faruwa ya saka Safwan rufe gate ɗin. A yanzu ji yake Bintu matarsa ce, gara ya kulle gidan a mutu har liman kowa ya ji a jikinsa. Wani katako sauran aiki da ke gefen famfo Bintu ta ɗauka tare da saukewa Tumbashi a tsakiyar gadon bayanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau katako ya sauka a jikin Tumba. Tunda kin naka sani yarinya, mu je gaba. Kowa ma ki bashi ya ji a jikinsa. Rufe bakin Tumba ya yi daidai da rikicewar gidan. Kowa ya fara neman hanyar guduwa, ga gida a rufe. Jibgar Hajiya Babba take kamar Allah ya aiko ta. Tana gamawa da ita duk wanda ya tari gaban ta bugu take yi. Sa Alhaji Bashir da dawowarsu kenan daga makabarta. Ihun mata suka ci karo da shi, ga kuma gida a rufe. Nan fa maza kowa ya rikice saboda ba san me ke faruwa a ciki ba. Ga kuma gida an kulle. Kururuwar neman ɗaukin da ake yi daga cikin gidan ce ta ƙara adadin hauhawar tashin hankalin da Alhaji Bashir Naira ke ciki da ma duk sauran jama'ar da ke wurin. An rasa wa zai leƙa ya ga me ke faruwa, kasancewar unguwa ce ta masu hannu da shuni, katangunsu ba irin na sauran unguwanni ba ne, bare a ce wani ya haura ya gani. Kafin ka ce me, unguwa ta sake ɗaukar harami, masu zaman makoki da masu zuwa yi wa Alhaji gaisuwa, wanda duk ya zo tsayuwar yake yi cike da jimamin wannan al'amari. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron Alhaji ne ya fara dukan gate ɗin da ƙarfi. Anya suna jin ka kuwa? Ni fa jikina ya yi sanyi da wannan lamari, ko dai mu kira jami'an tsaro ne kawai, cewar Alhaji yana ƙoƙarin fito da waya. A'a, mu dai ƙara haƙuri, insha Allah ko ma me ke faruwa za mu ji, kada mu yi gaggawar kiran jami'an tsaro. Babban aminin Alhaji Bashir Naira ya faɗa, amma kana ganin babu damuwa, kada fa a ce wasu mugaye ne suka shiga gidan nan suke aika-aika bayan tafiyar mu. Nan fa kowa ya ƙara yarda da maganar Alhajin. Cikin ikon Allah suka ji allafa da hayaniyar. Ƙarar buɗe gate ce ta saka duk wanda ke kusa da gate ɗin ja da baya saboda tsoro. Domin ba su san idan aka buɗe abin da zai fito ba. Alhaji da dai ya tabbatar da an buɗe ƙofar yana kawo kai. Gungun mata na kawo kai, babu arziki ya ba su hanya. Duk wanda ke wurin da mamaki aka riƙa bin su da kallo, sakamakon wasu babu hijabi, wasu babu takalmi, wasu kuma a hannu suka rirriƙe hijaban nasu. Da zaran mace ta samu ta baro gidan a guje suke ɗibar hanya, ba tare da tsayawa su ba da labarin abin da ya faru ba. Wannan lamari shi ya dakatar da Alhaji daga shiga gidan, nan fa kowa ya sha jinin jikinsa. Ganin matan sun ɗan lafa da fita, kutsa kai yayi cikin gidan, sauran mutane suka take masa baya. Idonsa ne ya sauka akan Hajiya Babba da ke dafa da kai, gefe ɗaya kuma Raliya ce kamar bata motsi, tun ba kuwa da rarrafe ta kai bakin gate. Duk irin tambayar da ake mata bata waiwayo ba, ballantana su sa ran za ta ba su amsa. Gefe ɗaya kuma Bintu suka hango riƙe da ƙaton katako, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar bata cikin hayyacinta. Safwan da ke tsaye a gefenta suna haɗa idanu da Alhaji ya ji gabansa ya yanke ya faɗi.
Dukan da ya yi masa ɗazu ne ya dawo masa sabo fil. Ɗakinsa na mai gadi ya shige ya maido ƙofa ya rufe. Hajiya Babba ce ta yi alama da a bata ruwa. Da sauri aka miƙa mata ruwan ta sha, ta watsa sauran a jikinta. Alhaji kuwa ya ma rasa wa zai tambaya. Wannan al'amari da ɗaure kai yake. Raliya ce ta farfaɗo, buɗe idanun da za ta yi, ganin maza tsaye a kanta ya saka ta ƙwalla wata irin ƙara. Faɗi take, "Wallahi kada ku saka ni a kabari, da raina ban mutu ba, ku taimaka min, in dai gidan nan ne daga yau ni da shi har abada, ku ce ta sakar min hannuna." Ta ƙare maganar cikin fitar hayyaci. Alhaji ne ya yi ƙarfin halin kwantar mata da hankali da ta fahimci yanzu Bintu bata kusa, ga kuma su Alhaji sun shigo, ƙarfin halin yi musu bayani ta samu. Salati da salallami duk wanda ke gurin ya ɗauka. Hajiya dai babu baki sai kunne. Domin har yanzu a daskare take wuri ɗaya, ta kasa motsa ko da ɗan yatsanta. To ko dai yarinyar ba ta da cikakken hankali ne, to in ba haka ba ta yaya mutum mai hankali zai farwa mutane da duka kuma a gidan makoki? Shi dai Alhaji Bashir bai tanka ba saboda ya san ruwa baya tsami banza. Bai ga laifin Bintu ba saboda bai raba ɗaya biyu ciwon jinni gare ta. Likita Alhaji ya kira ya duba su Hajiya Babba ita da Raliya da ta samu hannunta ya saki. Ita dai Hajiya Karama tun bayan fara jiyo iface-iface da ta shige ɗaki bata buɗe ba. Sai da ta tsinkayo muryar mijin nasu, domin a tunaninta ta zata Hajiya Babba ce da su Raliya suka nufo ɗakinta za su yi mata shegen doka. Sai dai bayan ta buɗe ɗakin nata ta fahimci ainihin abin da ya faru. Bayan likita ya gama duba su Hajiya, Bintu ya fara dubawa. Sai dai babu alamun wata cuta ko gajiya a tattare da ita. Kamar yadda Alhajin dai ya faɗa, su nemi mai ruƙiyya kawai, ciwon ta na jinni ne. Raliya da Rafi'a suna dawowa cikin hayyacinsu, ba su ɓata lokaci ba, duk da duhun magariba haka suka bar gidan nan. Hajiya Babba dai ta kasa gazgata shin da gaske ita ce ta ci bugu a hannun Bintu, har yanzu ganin abin take kamar a mafarki. Ta rasa Huzaifa, sannan an haɗa mata da tukuicin doka. Zaman makokinsa kuma gashi Bintu ta lalata shi. Muryar Alhaji ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lola. Dago idanuwan da za ta yi ganin Hajiya Karama kusa da Alhaji, a fusace ta miƙe tare da mantawa da tashin hankalin da ta tsinci kanta. "Ki fitar min daga ɗaki tun kafin raina ya yi mummunan ɓaci. Me ya kawo ki? Me kika zo ki faɗa min?" Ta ƙarashe maganar a zafafe. Ba Hajiya Ƙarama ba, hatta Alhaji da mamaki yake kallon Hajiya Babba. "Yaya, sai nake ganin da za ki bani dama, ki bari mu fahimci juna, kada ki bari amincin da ke tsakaninmu ya lalace." Bata bari ta kai aya ba ta karɓe zancen da faɗin. "Wani aminci ya rage a tsakaninmu? Ai tunda kuka zama sanadin barin Huzaifa wannan duniyar, ki rubuta ki ajiye, ni da ke duk mun rasa." Gaban Hajiya Karama ne ya tsinke ya faɗi. A fusace ita ma ta miƙe ta ce, "Me kike nufi da duk mun rasa? Me muka rasa? Kamar yadda kika ji na faɗa, to haka nake nufi. Ai ko ƙaryar ki ta sha ƙarya. Binki da nake fa ba shi ke nuna ina jin tsoron ki ba. Na bi ki ta ladabi, na bi ki ta lalama, amma kin kasa fahimta. Shin me kike so na yi? To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Tunda kin kasa ɗaukar ƙaddarar da ta dame mu ko, maganar da kike ta rasa to ki ma daina. Idan ba haka ba, allura ce za ta tono garma. Ke ban ki fan kwasa kwan da warinsa zai addabi kowa ba, domin mugu shi ya san makwantar mugu." Shi dai Alhaji ɗan kallo ya zama, ya ma rasa me yake gani haka. Mutanen da kansu yake a haɗe su ne suke musayar yayu yau kuma, to mu zuba mu gani. In dai ina raye sai kin rasa Hanif kamar yadda na rasa Huzaifa. Za mu ƙarasa rayuwar mu mu biyu ba tare da 'ya'ya ba. Kai in ma kika ƙure ni, hatta Farida sai ta take musu baya. Hajiya Babba ta faɗi maganar tana ƙoƙarin juyawa. Da ƙarfin tsiya Hajiya Ƙarama ta juyo da ita tare da ci mata kwala. "A tunaninki zan zauna ne na zuba miki idanu duk da na ji irin ikirarin da kika yi? To ki taka a hankali. Ba na fatar a ce ke ce za ki fara take wa ɗanki baya. Akan yarana babu abin da ba zan iya aikatawa ba." "Kai, ku dakata mana," Alhaji ya faɗa cikin kakkausar murya. "Ba maganar faɗan da kuke zan yi muku ba, domin kun fi kusa. Lokacin da kuke cikin aminci ba ku sako ni a ciki ba, saboda haka yanzu ma da ta lalace muku ba zan saka kaina ba. Sannan abin da nake so na faɗa muku, Hanif dai an yi dukkan wani bincike an tabbatar da ba shi ne ya kashe Huzaifa ba, ni ne na haife su duka, na san halin kowa. Hanif ko giyar wake ya sha ba zai taɓa kashe Huzaifa ba, saboda haka za a sako Hanif a cikin daren nan ko kuma gobe da safe. Bayanin da ya yi wa jami'an tsaro shine ya wanke kansa duk da babu wata hujja ko kuma madogara. Amma ku sani, ku ne waɗanda suka lalata tarbiyyar yaranku. Kada ku yi kuka da kowa, ku yi kuka da kawunanku." Yana kaiwa nan ya haye sama ya bar su cike da tashin hankali. Alhajin da ke shakkar su yake jin tsoron su yau shine ke faɗa musu waɗannan kalaman ido cikin ido. Lallai gagarumar matsala tana tunkaro su. Amma duk da haka jikinsu bai yi sanyi ba, sai ma wutar ƙiyayya da ta ƙara ruruwa a tsakaninsu. Hajiya Ƙarama ce ta yi tako biyu zuwa gaban Hajiya Babba ta ce, "Dawowar Alhaji cikin hayyacinsa a hannuna yake. Idan kin manta bari in tuna miki. Ƙwarangwal ɗin da boka ya ba da, ni ce nan wadda kika wakilta da ta binne shi a cikin gidan nan. Sanin kanki ne.
Dawowar Bashir cikin hayyacinsa ita ce dawowar Safwan tare da dukkan sauran dangin mahaifiyarsa da muka rufe wa baki cikin hayyacinsu. Ya rage miki ki yi mai fushe ki mu zauna lafiya ko kuma mu dasa daga inda muka tsaya. Tana kawowa nan ta raba ta ta wuce. Babu shakka ta yarda da maganar Hausawa da suka ce in zaka gina ramin mugunta to ka gina gajere, wataƙila kai zaka faɗa ciki. Yau gashi bayan sun gina ramin mugunta, Hajiya Ƙarama ta tura ta ciki ta bi ta da ƙasa. Zaman yan bori ta yi a ƙasa tare da dafe kanta da ke barazanar tarwatsewa. Shiko Alhaji tun bayan shigarsa ɗaki ya mayar da ƙyaure ya rufe. Fuskar Bintu ce take faman yi masa yawo a cikin ido. Can ƙasan zuciyarsa ya farta shuhuda, amma sam bai bari labbansa suka farta ba. Miƙewa ya yi zaune tare da rabka uban tagumi. Abubuwa da dama yake so ya tuna da su, amma ina, zuciyarsa ta yi masa wani irin nauyi tamkar an saka ƙaton dutse an tokare ta. Rana ta farko da ya samu kansa da ɗauro alwala ya tayar da sallah. Sujada ya yi tare da samun kansa da jin hawaye na tsera a kumatunsa. Shi kansa ya sani akwai abin da ke damunsa, akwai nauyin da ya san bai sauke shi ba. Ya sani yana aikata abubuwan da suka kasance ba daidai ba, amma ya kasa hana kansa aikata su. Zuciyarsa kullum a cunkushe take da baƙin ciki, damuwa gami da tashin hankali wanda shi kansa bai san ko na menene ba. Ya jima yana kai kukansa wurin Ubangiji har bacci ya ɗauke shi. Safwan wani irin bacci yake yi ko motsi baya yi. A hankali ta shigo ɗakin, bata ɓata lokaci ba ta barbaɗa maganin a cikin ɗakin har wani ya zuba a saman Safwan da ke sharar bacci ba tare da sanin me ke faruwa ba. Dariyar mugunta ta saki saboda ko Hajiya Ƙarama da suke yawon karɓar magani bata san ta samu wannan maganin ba. Duk ɗin da ya hana uwarsa bacci hakika shi ma ba zai rantsa ba. Tunda na rasa Huzaifa, ban ƙi ba ni da ke asirin mu ya tono. Na rasa farin ciki na, ke ma dole ki rasa naki. Ta ƙarasa maganar tare da ficewa daga cikin ɗakin. Tamkar zautacce haka Safwan ya farka daga bacci tare da fara soshe-soshe, tamkar ana watsa masa ruwan dalma haka yake ji a jikinsa. A gigice ya fito tare da ɗakin Bintu. Sai dai tun kafin ya ƙarasa ji yayi kamar yana kusantar wuta ne. Tamkar wanda ake fusgar tunaninsa haka ya buɗe gate ya fice, ko waiwaye baya yi. Hajiya Babba da ke daga sama tana kallon kaf abin da ke faruwa. Dariyar farin ciki ta yi tare da hayewa gado ta yi kwanciyarta. Tafiya yake ba tare da sanin inda ƙafarsa ke sauka ba. A tarihin rayuwarsa bai taɓa yin tafiya makamanciyar wannan ba. Ƙafarsa ko takalmi babu har garin Allah ya waye. A ɓangaren Iya kuwa, tun bayan tashinta ta fahimci ruwan da ke cikin gidanta ya ƙare. Ba ta da ɗan aiki bare ta saka a ɗebo mata. Uwa uba kuma ba kuɗi gare ta ba bare ta tura yaro ya ɗauko ta biya shi. Ɗan ƙaramin bokitinta ta ɗauka tana tafiya a hankali ga yunwar da ke cinta, rabanta da abinci tun jiya da maraice. Babu kowa a bakin rafin sakamakon safiya ce. Ruwanta ta ɗebo tana hanyar dawowa gida ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Da gaske fa kamar mutum ne. Tsorata ta yi ta ja da baya. Wata zuciyar ta ce mata ta yi sauri ta bar wurin domin kar ta jefa kanta a cikin matsala. Har ta wuce da sauri wata zuciyar ta karanta mata, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Kika sani ko sanadin taimakon da zaki yi musu ke ma Allah ya dubi Bintu da ke can nesa da ke babu uwa bare uba. Da sauri Iya ta dawo tare da dafa kafaɗarsa. Bawan Allah, daga ina? Menene ya same ka? Ina zaka je? Shiru dai bai bata amsa ba. Sai faman kallon ta yake yi daga jeyin idanuwansa da kallo ɗaya zaka yi masa ka gane ya jigata. Alama yayi mata da ruwa zai sha. Bakin bokitin ta karkata ya kafa bakinsa. Irin ruwan da ya sha shine ya ƙara tsoratar da Iya. Ƙare masa kallo ta yi. Ga dai jikinsa da alama ba daga kusa yake ba, ƙaya ce duka makale a kafafuwansa. Maganar duniya ta yi, amma sai dai ya bi ta da idanu. Da dai ta tabbatar baya iya magana, alama ta yi masa da ya tashi su tafi. Babu musu ya miƙe yana tafiya a hankali da kumburarrun kafafuwansa. Suna ƙarasawa gida, a bakin ƙofar ta ta baza masa tabarma. Yanzu ina za su samu abinci? Iya ta tambayi kanta. Shiru ta yi sai kuma ta tuna da Inna Zulai. Duk da ta san da wuya ta samu, amma miƙewa ta yi ta nufi gidan ko dan baƙon nan ne ya kamata ta gwada sa'arta. Kallon banza Inna Zulai ta bi ta da shi. Wanne irin baƙo kuma? Ta ƙare maganar tare da mayar da kofin shayin da ta kai bakinta. Don Allah Zulai, ko ruwan zafin ne ki bani in kai masa, da alama a gajiye yake. Ba fa zan baki ba, ki miƙe ki je in gane wa idanuna. Babu musu Iya ta shige gaba, Inna Zulai ta biyo ta a baya da kofin shayinta a hannu. Gabanta ne yayi wata irin mummunar faɗuwa lokaci ɗaya abin da ta aikata shekaru da dama ya dawo mata. Tamkar yadda madubi ke dawo wa mai kallonsa da ainihin kamanninka. Kofin shayin da ke hannunta ne ya faɗa a ƙasa, abin da ke ciki ya ɓare a cikin ƙasa.
Ina, a'a, wallahi ba shi ba ne, ta ƙarasa maganar tare da ja da baya. Tamkar ta yi arba da dodo. A kiɗime Iya ta kalli Inna Zulai tare da kallon baƙon. Ji da ganin Inna Zulai a lokaci ɗaya suka tsaya cak kafin Iya ta yi wani ƙoƙari Zulai ta kai ƙasa. Cikin tashin hankali Iya ta yayyafa wa Zulai ruwa. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke tare da sake kallon baƙon. Auwalu ne ya dawo? Iya ta ji ta furta da zallar mamaki ta sake kallonta. Wani Auwalin kuma? Baƙo ne fa na tsinto. Zulai, dama baki da lafiya? Bata bata amsa ba sai miƙewa da ta yi ta nufi gidanta cike da tashin hankali. Iya mutuwar tsaye ta yi cike da mamakin wannan al'amari. Ko dai akwai abin da Zulai ke ɓoyewa ne, idanuwanta sun nuna zallar rashin gaskiya a tattare da ita. Ta ƙare maganar zuciyarta tare da kallon baƙon da ke kwance cikin mawuyacin hali. Ta ma rasa ta ina za ta fara. Wa zai taimaka mata da abinci? Ita yanzu ba ta kanta take ba. Ina za ta samu wanda zai bata ko da bashi ne ta biya daga baya? Inna Yafin da ta tuna cikin ikon Allah lokacin da ta je gidan babban ɗanta ya kawo mata kayan abinci, dafaffe da ɗanye ta bata. A cewarta an jima za ta shigo ta ga mai jiki. Cike da farin ciki ta dawo gida ta zuba masa. Tamkar yin wataccen zakin da ya shekaru ba tare da samun abin da zai sa a cikinsa ba. Haka bakon nan ya riƙa aika abinci ba tare da taunawa ba. Tausayinsa ne ya ƙara kama ta. Bayan ya gama, ruwa ta bashi ya sha ya ƙoshi, wani irin baccin wahala ne ya yi awon gaba da shi. Ƙayoyin da ke cikin jikinsa ta fara ciccire masa. Bayan ta gama, ruwan ɗumin da ta saka ta riƙa gasa masa ƙafar. Duk wannan aiki da take yi ko motsi bai yi ba, bare ta saka ran zai farka. Shigowar Inna Yafin da ce ta saka Iya ɗago kai ta amsa sallamar. Me nake gani haka, ko dai ido na ne? Yafin da ta faɗa tare da riƙe haɓa. Yafindo, me kika gani? Wannan bakon da kika tsinto, anya kuwa kin ga yadda na ji gabana ya faɗi da na gan shi? Ke kuwa menene na faɗuwar gaba, mutum ne fa irinmu. Shiru Yafin da ta yi don ta fahimci bata ga abin da ta gani ba. A can Abuja kuwa yau wani irin bacci ne ya samu Alhaji Bashir, ba shi ya farka ba sai da hasken rana ya fito. Kallon Hajiya Karama yayi da ke gefe tana faman latsa waya. Kina gani rana ta fito ko ki tayar da ni in yi sallar asuba? Gabanta ne yanke ya faɗi sakamakon jin abin da mijin nasu ya faɗa. Mutumin da tun bayan mallake shi da suka yi ba ko da yaushe yake fita sallar asuba ba, amma yau shi ne har da fara yi mata faɗa. Maganar da ya fara yi mata ce ta ƙara hauhawar tashin hankalinta. Ina Safwan yake? Ya yi sallar kuwa? Wayar da ke hannunta ce ta kubuce mata tare da yin ƙasan gadon. Shi kansa Alhaji da mamaki ya bi ta da kallo, ganin yadda jikinta ya ɗauki kyarma a lokaci guda. Lafiyarki kuwa, ko ciwon kurumta ne ya same ki? Shiru ta ƙara yi domin ta fahimci akwai muguntar da Hajiya Babba ta shirya. Ko da yake bari in yi sallah, ya ƙarasa maganar yana mai saukowa daga saman gadon, kai tsaye ban ɗaki ya nufa. Bata ɓata lokaci ba a ɗakin ta fice, kai tsaye ɗakin Hajiya Babba ta shiga. Dariyar muguntar da ta ga tana yi ne ita ta ƙara tabbatar mata da abin da take zargi. Me kika aikata haka? Abin da na faɗa miki ne kika fara gani. Kada ki yi tunanin a yanzu ina tsoron wani abu ko alama. Ban ki asirin kowa ya toni ba, saboda me ya rage min a wannan duniyar? Huzaifa ne fa, kuma shi ma kun kashe shi. A tunaninki zan bari ke ki ji daɗi ne a wannan duniyar? Never. Kin cuce ni, ko da yake kanmu muka cuta. Amma ki sani, ko bayan tonuwar asirinmu, laifinmu iya mu zai shafa. Ko a tunaninki Alhaji zai haɗa da ni da Hanif ya kora ni? Hajiya Ƙarama ta faɗi maganar a fusace. A'a, ba zai haɗa mu duka ya kora ba. Amma ki sani, har yanzu fa akwai sauran malamai da bokaye. Kika sani ko su ma su koma kamar yadda mai gadi ya zama a yanzu? Ko da yake na san fa baki san me ya faru da mai gadi ba ko? To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da nake son sanar da ke. A daren jiya dai na fitar da Safwan daga cikin gidan nan. Ina tunanin baki manta sharaɗin barin Safwan gidan nan ba ko? Ƙwarai kuwa ban manta ba. Sai dai ke kam ina tunanin baki manta da ƙwarangwal ɗin da na binne ba ko? Jin abin da Hajiya Ƙarama ta faɗa ne ya saka Hajiya Babba ke cewa da dariya. Ina zan manta kuwa, sanin wannan ranar na zuwa a gare mu ya saka na shirya wa zuwanta ba tare da sanin ki ba. Maganin da na karɓo a gurin boka shi na watsa wa Safwan, ina mai tabbatar miki da yanzu haka ya shiga duniya. Ina miki albishir da cewa alhakin batan Safwan yana kanki. Alhaji zai tsane ki ta yanda zai buƙaci ki fito masa da ɗansa. Me kike faɗa haka? Wato ɗan adam da mantuwa yake. Shin kin manta da ni da ke ne limaman wannan aika-aikar? Mu shirya barin gidan nan dai zaki ce ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, Hajiya Karama ta cuce mu. Duk haƙurin da yaron nan yake yi yana mana gadi, bai bari ka kashe kuɗi ka ɗauki mai maka gadi ba, amma sai ta kafa masa karan tsana. Shikenan ta yi wa Safwan kurciya ya bar gari. Yaro mai haƙuri da kawaici, amma sai da Hajiya Karama ta raba mu da shi. Mu yau ina za mu sanya kanmu? Ta ƙare maganar tare da rushewa da kuka.
Gigi cewa Hajiya Ƙarama ta yi ganin Alhaji Bashir tsaye a gabanta yana huci. Ta gefen ido Hajiya Ƙarama ta yi mata wani irin kallo mai nuni da cewar da ni kike zancen. Oh, shi yasa yanzu da naje ɗakinsa na ga gitsin a buɗe, shi ma ɗakin haka. Alhaji, babu yanda ban yi da ita ba akan kada ta aikata, amma ta ƙeƙashe kunnuwanta sai da ta aikata. Allah sarki marayan Allah, ko a wanne hali yake yanzu? Hajiya Babba ta sake rushewa da kuka. Na jima ina miki kallon mai imani, ashe baki da imani ko, sannan kuma baki da hankali. Rasuwar da aka yi min, amma mugun halinku da tashin hankalinku da kuka fara jiya ya saka na cewa duk wanda na san zai zo min gaisuwa na yafe masa. Na baki awanni 3 ki fito min da ɗana kafin in je in dawo. Ya ƙarasa maganar tare da ficewa daga ɗakin. Ƙafafunta kasa ɗaukar ta suka yi, babu shiri ta yi zaman 'yan bori. Yaya, me na aikata miki da na cancanci wannan mummunan hukuncin a gare ki? Da ni kike yin zancen ai, sanin halin kishiya duk yanda kake jin daɗin ta sai wannan ranar ta zo. Shi yasa na shirya wa zuwanta. Na fi ki hankali, na fi ki shekaru, uwa uba, na fi ki iya kisa. Ke har ma da makirci. A yanzu na san kin gane irin tazarar da ke tsakaninmu ko? Hanif da ke bakin ƙofa da jimawa ƙarasa shigowa ciki yayi. Ya ce, Hajiya, don girman Allah ki rufa mana asiri. Tunda nake ban taɓa ganin ku a cikin wannan halin ba sai yau. Hajiya, ki rufa mana asiri. Ya ƙarasa magana ta da rirriƙe ƙafafuwanta. Da ƙarfin tsiya ta yi ƙwallo da shi ta ce, ai duk kai ne wanda ya haddasa komai, kai da uwarka kun kashe min ɗana saboda kwaɗayin dukiya ko? To zan ga ta yanda za ku ci dukiyar. Yanda ka ga Safwan ya koma mai gadi a gidan nan, kai ma haka za ka koma. Hajiya, wallahi babu hannuna a mutuwar Huzaifa. Babu yanda ban yi da shi ba akan kada ya ɗauki yarinyar nan, amma ya ɗauke ta. Gidanmu da kuka sani a nan abin ya faru. Sai wayar gari na yi na iske gawarsa. Kukan da ya ci ƙarfinsa ne ya tilasta masa yin shiru. Ƙarya kake munafiki, kai ne ka kashe shi, babu abin da zaka faɗa min in yarda da kai. Kai da uwarka tuni kuka yi faɗuwar baƙar tasa a wurina. Hajiya, idan baki yarda ba mu je wurin Bintu. Wallahi yarinyar da ya ɗauko suna kama da Bintu. Ita kaɗai ce za ta warware mana wannan al'amarin. Sai dai ko da suka isa ɗakin wayan babu kowa. Alhaji Bashir ya ɗauki Bintu sun tafi wurin mai magani. Jiki a sanyaye suka fito daga ɗakin, musamman Hajiya Ƙarama da aka ba wasu 'yan awanni ta fito da Safwan wanda bata san a ina za ta gan shi ba. Tafiya suke cikin nutsuwa. Karatun Alƙur'ani ne ke tashi a cikin motar, gefensa babban amininsa ne Alhaji Munzali. Can gidan baya kuma Bintu ce da karatun Alƙur'ani ya gama takurawa. Hannunta ta saka ta toshe kunnuwanta a cikin matsanancin hali. Alama ya yi wa amininsa da ya hango Bintu ta makure a jikin kujerar motar, idanuwanta sun yi jajir, nan fa suka ƙara tabbatar da abin da suke zargi. Gidan malamin ba wani ɓoyayye ba ne, don haka suna zuwa babu ɓata lokaci babban almajirinsa ya shigar da su. Kasancewar Alhaji Munzali ya san shi, shi ya masa bayanin abin da ke tafe da su. Kallo ɗaya ya yi wa yarinyar ya kau da kansa gefe. Da da hali a gaban iyayenta ya kamata a yi komai, irin wannan lalurar kamata ya a ce a gaban wani shaƙiƙin mutum ne. Shiru suka yi kafin Alhaji Bashir ya karɓe zancen da faɗin, surka ta ce ita, shin ba za a iya yin komai ba tare da mun kira iyayenta ba? Idan kuma sai an je ga iyayenta, malam ka yi mana alfarma mu tafi da kai, saboda ya fi sauƙi a ce a gaban iyayen nata za a yi komai. Dogon nazari malamin ya yi kafin ya fara faɗin, babu damuwa, ku shirya sai ku biyo ku ɗauke ni, domin wannan aiki da za ku yi tamkar jihadi ne, ta sanadinsa Allah ne kaɗai ya san mutum nawa ne za su samu farin ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.